Wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na unguwar Kabuga Jambulo, wanda yake a Second Gate, wanda a duk ƙarshen wata mukan haɗu da 'yan uwa iyaye mata domin tattauna matsaloli na addinin Musulunci, wanda a jami'ar Bayero, tsangayar karantar da Musulunci da shari'a, sannan kuma limami masallacin shi yana nan Ɗanbare, limamin masallacin Imam Muslim wanda yake a Ɗanbare. A inda malam a wancan wata da ya gabata da aka gabatar da nasiha ya ɗau mana hadithin Ummu Zar'a, wanda ya fara bayani sai lokaci ya cin masa. To ‘yan uwa suka nemi izinin cewa ya kamata malam ya ƙarasa musu wannan hadithi da ya fara, kuma malam ya amsa mana wannan neman da muka yi. Alhamdulillah, gashi malam kuma ya cika alƙawari. Duk da yau malam ya zo ya riga kuma kowa zuwa, yana ta jira, yana ta jira, amma alhamdulillah, khair insha Allah. Mun san akwai sanitation ne, la'alla shi sa aka ɗan yi jinkiri. Allah ya sa nan gaba dai a dinga fitowa a kan lokaci. Muna roƙon Allah ya fa'idantar da mu da abin da malam zai ilmantar da mu insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki. A haɗuwar da muka yi waccan da ta gabata, in ba a mance ba, mun koro bayani akan hadithu Ummi Zar'a, wanda hadisi ne a dunkule da yake mana magana akan wani labari da Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, ta gaya wa mai gidanta fiyayyen halitta, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda a cikin wannan hadisin, hadisi ne wanda yake cike da darussa da izina na rayuwa, yake kawo mana hoton irin yadda a jiya da yau gidajen aure suke cike da matsaloli. Manufar wannan tattaunawa shine domin wannan hadisi ya zamto mana madubi dangane da wani abu da za mu samu kanmu a ciki a gidajen mazajenmu ko 'ya'yanmu ko 'yan uwanmu, mu fahimci cewa wannan abun ba sabon abu ba ne, sannan kuma shari'a ta magance wannan, kuma ta ba mu shawarar yadda za mu iya a handling ɗin irin wannan cases. A zaman da ya gabata, idan ba a mance ba, mun yi magana ga mace ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ma muka fara ta shida, lokaci ya cin mana. To ina ganin zai kyau in dawo magana akan mace ta biyar, irin labarin da ta bayar alaƙarta da mijinta. Ina so ‘yan uwana, lokacin da muke wannan magana, duk da muna magana ne akan cewa mataye ne suke faɗar matsalar wasu mazajensu, to ba jinsin nake so ku kalla ba, a'a, matsalar nake so ku kalla, kuma ku fahimci cewa tana iya yiwuwa wani zubin maimakon mijin ya ba da matsala, wani zubin ita matar ce take ba da matsala. To idan kika samu kanki a irin wannan gurbin, ko wata aminiyarki ko wata 'yar uwarki, abin tambayar shine wace irin gudunmawa za ki bata, wani irin ɗauki za ki kai mata na kyakkyawan tunani da shawara don ki zamto cewa kin fitar da ita daga cikin wannan yanayi. Da yawa za mu ga irin wannan matsalolin suna faruwa, wasu abokan zamanmu ko wasu danginmu ko wasu wanda muke da alaƙa da su, su zo su nemi shawara a wurinmu cewa ina cikin matsala kaza. To sai ki ga an yi da'ufa talib wal matlub, cewa baki san me ya kamata ki ce mata ba, sai ki mata turin je ka mutu. Sai i zama da maimakon da wannan muguwar shawarar, maimakon ta gyara matsalar tata, sai kuma a ƙara wa barna dawaki. Matan nan ta biyar da ta tashi sai ta siffanta mijinta da wata siffa mai ban mamaki. Ta ce ita mijinta idan ya shigo gida, idda ka san ɗan jaririn zaki yake, idan kuma ya fita waje, idda ka san zaki yake. Masu sharhin hadisin suka ƙaru junansu ilimi, suka ce wannan matar yabo ne take wa mijinta ko zargi?
Waɗanda suka kalli abin ta fuskar zargi ne, suka ce ana siffanta ɗan jaririn zaki da yawan bacci da lalaci, saboda ɗan gata ne, tunda babansa shi ne zai fita ya je farauta, shi kuwa yana gida a kwance, za a samo kayan farauta an kawo mai sai dai ya ci. Kin ga mudallal ne, kamar yadda Larabawa suke cewa, ɗan gata ne, ɗan shagwaba ne. Suka ci don haka mai yawan bacci ne. To idan mai gida ya siffanta da lalaci, to ai gida ko zai samu matsala. Ana so izamto mai gida mai himma ne, mai namijin ƙoƙari ne, jajirtacce ne. Wannan shi zai saka bi idnillahi ta'ala sabgogin gidansa su gudana yadda ya kamata. To sannan kuma in aka ce zaki, shi ma wannan ta siffanta shi da cewa kenan idan ya fita yana da nishaɗi, yana da sadaukantaka, babu raini, kai yana haɗawa ma da zalunci. Wannan duka sifa ce ta zaki. Kin ga bisa wannan ma'ana kamar tana cewa a gida ba mu ji daɗinsa ba, a waje ma ba mu ji daɗinsa ba. Allah kiyaye. Irin wannan mazan ‘yan uwa akwai su, waɗanda na kusa da shi baya jin daɗinsa, na nesa da shi ma baya jin daɗinsa. Wanda ya zaɓa wa kansa irin wannan salon a rayuwa, gaskiya abin tausayi ne. Ba lallai namiji ba, ko da ke ce mace kika zamto cewa a gida ‘ya'yanki ba sa jin daɗinki, mai gidanki baya jin daɗinki, a wurin karatu ko wurin aiki ko wurin kasuwanci ko sabga ta ‘yan uwa, nan ma ba a jin daɗinki. To gaskiya fi sabilillahi akwai matsala, mutum ba daidai rayuwarsa take tafiya ba. Kun ga wannan idan mun ɗauke shi a matsayin mai zargi ne ko? Sannan ta faɗi wata jumla ta ce wala yas'alu amma ahida, baya tambayar abin da ya bari, ma'ana ba ruwansa, yana nuna halin ko in kula dangane da me ke gudana a gidansa. Wataƙila ya fita babu cikakken cefane, bai damu ba ya aka yi aka ci abinci. Ya fita sabgar yara bai sani ba ko uku sun je makaranta ko uku, yaron da ba shi da lafiya ya aka ko uku. Ma'ana yana nuna tsaban negligence, ba abin da ya dame shi da harkar ko sabgar iyalinsa. To wannan in ka fassara shi da me? Wato da sakaci, kaga wannan ya zama abin zargi gare shi. Kai har ma watakila 'yan aibubbuka na gida ba ruwansa, ba zai bibiya ba. Macen ba ta da lafiya ba zai bibiya ba, ya jikinki ba zai tambaya ba, ya aka yi da matsala kaza, ba abin da ya dame shi. To in zargi ne yadda aka wannan fassarawar, kun ga wannan mutumin ya zama sharrin mazaje. Idan kuma mun fassara shi da cewa a'a yabo take yi, to jumla ce mai harshen damo. Suka ce alfahd shine ɗan jaririn zaki, don ta ce idza dakhala fahida, in ya shiga cikin gida tamkar jaririn zaki ne. Ma'ana wannan yana nuna me? Sauƙin halinsa da mu'amalarsa tare da iyalinsa. Ma'ana mutum ne wanda yake ba mai tsanani ba a wurin mu'amala da iyalinsa, mutum ne mai kau da kai. Kin ga wannan yabo ne. Wa idza kharaja asida, idan ya fita kuma zaki ne, amma a waje fa cikakken namiji ne. Ma'ana duk inda kike neman cikakken namiji gwarzo jajirtacce wanda to za kin same shi. Kin ga wannan yabo ne. Wala yasalu amma ahida, baya tambayar abin da ya bari. Ma'ana mutum ne mai ɗauke kai, ya san me yake gudana a gidan, amma yana da karamci, yana da kawaici. Kamar yadda Larabawa suke cewa, wai aka tambayi wani Balarabe aka ce wai waye fi hankali a cikin mutane? Sai ya ce alfatinul mutaghafil, mutumin da yake mai kaifin hankali amma kuma mai nuna ko kula. Ma'ana yana da kaifin hankali, idansa abu da yake yana gane me ke zuwa ya zo, waye mai daidai waye bai mai daidai ba, amma sai ya dinga pretending. Saboda me? Saboda siyasar zama da mutane, sai ya nuna bai sani ba. Kamar yadda da Hausa ake cewa dolo kashe mai wayo. Zaki mu'amala da ita sai kiga kamar doluwa ce, amma kawai kwasaki take yi. In an zo wajen magana ma ta yi ta zuba, ta yi ta zuba, kina zaton bata san me take ba. Ƙarshe sai ta daki cikinki, in ba ki da wayo irin nata sai ki ta amayar da abin da ke cikin cikinki, sai ta samu bayani sai ta ƙara gaba.
Don haka idan ta wannan fuskan ne, kin ga yabo ta yi masa. Wala yasalu amma ahida. Zai ba da kuɗin cefane, ya san cewa wannan kuɗin cefanen over ne, ya yi yawa, amma ba zai zo ya ce ina canji ba. Zai yi kaza, ya san cewa wannan abun ya baki dama ki yi kaza, ya san kin yi abin da ma bai baki dama ba, ba zai zo ya ce me isa kika yi kaza ba. Wala yasalu amma ahida. Kin ga wannan duka menene? Yabo yake yi. Mun gane wannan? Dan haka a kowanne ka fassara shi to zai ɗauki ma'anar. Amma in mun fassara shi a nau'i na ƙarshe ɗin na yabo, to za mu fahimci cewa mutum ne mai karamci, mutum ne wato mai rangwame ga iyalinsa, mutum ne mai ɗauke kai. To ‘yan uwana, za mu ga cewa in muka ba shi fassara ta yabo, to ya zama irin namijin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yabo, kuma shari'ar musulunci take yabo. Ana son namiji mai rangwame ga iyalinsa ko da ku sun yi mai ba daidai ba. Ana son namiji mai ɗauke kai dangane da kurakuran iyalansa. Ana son namiji wanda zai gani amma ya ƙi gani. Ya san an yi ba daidai ɗin ba, amma sai ya tsallake, saboda ya san akwai alkhairai da yawa da ake, ya san gaba ta fi baya yawa. To a lokaci guda ki auna wannan da kanki cewa haka kike. In ba kya iya yin wannan, ki ƙoƙari ki tirsasa kanki ki ga kina yi, to za ki ci ribar zama da mai gidanki. ‘Yan uwa, mace ta shida wadda ta zo a cikin wannan hadisin, malamai ba su yi saɓani ba cewa mijinta mummunan hali ne da shi, don haka zargin sa ma ta kai tsaye. Me take cewa? Take cewa zauji idan akala laffa. Ta ce ita mijinta idan ya zo zai ci abinci, to gaba ɗaya yake cinyewa, baya barin ko kaɗan na abinci. Ma'ana yana da mugun ci. A nan mugun ci ana nufin cewa cin nasa ya wuce kima. Kamar yadda misali za ki ga uwa idan ɗanta yana da cin abinci da yawa, za ta yi ta faɗa ta ce baka komai sai ci, baka kaza sai ci. Saboda shi ci da yawa in ya wuce kima, ya wuce buƙatar ɗan adam, to ai ya zama abin zargi, ya zama abin zargi. Babu iyakacin cin da zaki ci wannan ya wuce. Kowa da irin yadda Allah ya yi shi wurin cin abinci. Wani ɗan kaɗan zai ci, wannan ɗan kaɗan ɗin shi ya dace da ɗabi'arsa, wani zai ci da yawa. To amma a ɗabi'ar ci da yawa ɗin ma akwai matakin da zai kai cewa kowa ya san shi kansa wanda yake ci ɗin ya san ya yi yawa. To matarsa ta ce ka ai cin bala'i ne da mijin nata. Idan ya tashi cin abinci ko abin sha, to laffa, zai ci ƙarshen abin, ba zai rage komai ba. Ta ce wa idza shariba shtaffa. Haka ma kin ka mai abin sha, lemo ne, ruwa ne, duk abin da ke kawo mai, wai irin shi ya ɗan yi ɗan gayi gayin nan ma da ake ɗan bar ragowa, shi bai san wannan ba. Ishtaffa, sai ya shanye kwankwada ta ƙarshe ma baya barin ta sai ya shanye. Ta ce bai tsaya a nan ba, idan taja altaffa, idan ya kwanta bacci kuma sai ya lulluɓa ya juya baya. Don haka ta siffanta shi da mugun bacci, ga shegen ci ga shegen bacci. Don haka ta ce la yulijul kaffa, baya ma ɗan miƙo hannu, liya'lama albatha, dan ya san irin damuwar da take ciki. Wannan matar zalakanta ta isa, saboda duk wata mummunan ɗabi'a da ake nema ta namiji to tana cin wannan sifar. Mai fashin bakin mu gani. Kun ga mugunci da ta siffanta shi da shi, mugunci a kowace al'ada abin zargi ne, haka na a addinance ma abin zargi ne. Shi yasa addini ya ce idan za ki ci abinci, in zan ci abinci, mu raba cikinmu kashi nawa? Kashi uku ko? Kaso ɗaya abinci, kaso ɗaya abin sha, kaso ɗaya mu bashi iska ta gudana. Shi yasa za mu ga a binciken da likitoci suke sun tabbatar da cewa azumi yana da matuƙar tasiri wurin wato ba wa garkuwar jiki kuzari da lafiya. Saboda.
Ita wannan uwar hanji ɗin gidan cuta ne. A ce kullum kana ta narka mata abu, amma sai a wani lokaci sai aka ce ɗage ƙafa, to ita kanta wannan hutun da take samu, jiki kuzari yake daɗawa, jiki kuzari yake daɗawa. To ta yaya idan ya zamto cewa banda ci na ɗabi'ar ma mutum ya daɗa da wanda ya wuce na ɗabi'a? Kin ga an samu matsala. Sannan da ta yi magana akan yawan bacci ɗin, to wannan ya nuna cewa bai san ma haƙƙinta ba na shimfiɗa, wanda wannan shi ma abin zargi ne a al'adance da kuma addinance, wanda wannan kaɗai ya isa ya sa a raba aure idan kes zai je gaban alƙali. Sannan kuma ta siffanta shi da tsabagen son kansa. Kin ga ɗan adam mai bala'in son kai ba zai taɓa yin farin jini ba a duk inda ya je, sai ya zama mujiya, sawa'un namiji ne ko mace. Kin ga ita a gefe guda a hadisin ta yabi kanta. Babu lokaci da na dinga jefa muku tambaya kuna dan in auna fahimtar ku. Ta yabi kanta, ta ina ta yabi kanta? Ta ce idan ta yi girki duka yake cinyewa, in girkin bai daɗi ba zai cinye duka. Ma'ana tana cewa ta iya girki, ita ba rabuwa ba ce a cikin mata, ba irin wanda take girki ba ne ta cika gishiri ko mai ko wani abu, a'a, tana yin girki na fitar kunya, shi yasa gashi yana iya mai cinyewa. Sannan idan za ta haɗa masa lemo, tana mai haɗin da baya iya bari. Kaga ma'ana ita ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata, amma shi ya gaza. Ko na gode, kamar yadda Bahaushe yake cewa ba gode bare na gode. An gane? Kin ga ita ta yi iya nata, amma shi ya gaza yin nasa. Mun gane? Dan haka a ƙarshe kenan tana nuna cewa duk abin da ya kamata ta yi na ɓangaren ta ta yi, amma shi kuma ya kasa yin na ɓangaren nasa. Bai gode mata ba, kuma ya zo ya yi amfani da abin da ta tanadan mai ya cinye, bai ci mata ya yi daɗi ba. Ma'ana wannan sai ta nuna mana cewa matayenmu suna buƙatar mu dinga wato yi musu wasu kalmomi na ƙarfafa gwiwa. Sun wuni suna gyara gida, mu ce kai, masha Allah, yau gidan naki ƙanshi yake, yau gidan ya yi kyau, Allah ya yi albarka, Allah ya ji kan iyayenki. Yadda Larabawa suke yawan yin wannan addu'a, Allah yarham walidaik, Allah ya ji kan iyayenki. Wannan kalmar da gaba ɗaya ba za ta fi rabin minti ba, ba za ta rage maka komai ba. Ka saba wa kanka, kamar yadda ke ma ki saba wa kanki idan mai gida ya yi bajinta ki ce Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya ƙara buɗi, kai Allah ya saka da alkhairi. Amma wata ba wannan ƙoƙarin take ba, ƙoƙari take ta san wannan me price ɗin, dan ta gane irin wanda ya kamata a kawo mata ne ko ba irinsa ba ne. Ko kuma ta dinga ƙoƙari, wannan ai an daina yayin saka wannan, da kuɗin ka bayan muka je Shoprite, muka je kaza, damu ne za mu. Daga nan sai ya je gwiwarsa, sai ya ji ta mutu. Sai shi yana ganin yayi abin arziki, amma yana zuwa kuma an sage mai, an sare mai gwiwa. To wannan yana cikin falsafar da bai kamata a same ta a zaman aure ba. Mun gane? Kun ga bai mata kalma ta ƙarfafa gwiwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mutum ne mai ƙarfafa wa matansa gwiwa. Ɗan ƙaramin ƙoƙari za su yi, amma zai ƙarfafa musu gwiwa, saboda ɗan adam mutum ne jini da tsoka, yana buƙatar kalma ta ƙarfafa gwiwa, duk kuma ƙarfin imaninsa, duk ikhlasinsa, duk yi dan Allahnsa, yana buƙatar a ƙarfafa mai gwiwa. Shi sa kika ji annabawa an aike su sai a cewa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun ƙarfafe su da ruhi mai tsarki. Saboda in yaga shi kaɗai ne, mutanensa suka yi fito na fito da shi, sai ya sare. Shi yasa zan gaya mana wata fa'ida a nan wannan gabar. Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, na san kusan wannan labarin ƙagen da aka yi mata, wasu munafukai suka yi mata yarfe, wanda sanadiyarsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukake ta, ya daɗa girmama gidan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, ya daɗa musu karama ɗoriya akan karamar da ya musu ta duniya da lahira, ya saukar da ayoyi da za a ci gaba da karanta su har ranar tashin alƙiyama. A cikin kissar, na Aisha tana faɗa, ta ce kafin ta san yarfan da aka yi mata, ta ce ita ta fara ganin canji a fuskar mai gidanta. Ta Ce sai ta gabata da lafiya, amma ba ta rabauta da irin tausasa wadda ta saba rabauta da ita daga wurinsa. Ma'ana ya kasance kenan idza dakhala fahida, idan yana cikin gidansa kalfahad, kamar ɗan jaririn zaki, yana da sauƙin hali, yana da kyakkyawan mu'amala ga iyalansa. Mace ta bakwai, ‘yan uwa, ita ce wadda wato ita ma mijinta ya siffanta, afuwan, matar ta siffanta mijin da mummunan hali. Bal ma malamai ma suka ce duk a cikin hadisin babu mummunan mutum mai mummunan hali wanda ake masa tofin alatsi ne da Allah wadare da halinsa saboda mummunan zaman da yake da iyalinsa kamar wannan. Da ta tashi ta ce zauji ayaya, ta ce ita mijinta ragon maza ne. Mana in ta fuskar sauke haƙƙi ne na auratayya, to bai iya komai ba. Ko a nan ta tsaya ta gama rusa shi, ta gama rusa shi. Sannan ta ce gayaya, sannan kuma mutum ne wanda yake wato batacce, dolo, sakarai, daƙiƙi, wanda ba shi da basira, baya fahimtar abubuwa, bai sanya zai tsara rayuwarsa ba, ballantana ta iyalinsa, ballantana ya mu'amala da mutane a waje da salon da ya dace. Mun gane? Ta ce kuma tabaka, ta ce wawa ne, shi ne suke ce mai ahmaq, wawa ne. Ma'ana wannan mai gida ya shiga uku, ya shiga uku. Me ya janyo mai? Shi ya janyo wa kansa mummunan halinsa, mummunan halinsa. Ka kalli sirrin da ke tsakanin mai gida da matarsa, kai ka san dalilin da zai sa uwar gida ta fita waje tana siffanta mai gidanta da irin wannan siffofin. Aikwa ita ta san raɗaɗin da ta ɗanɗana. To ki sani fa, idan kin ce kika yi rashin kyautawa, ya zamto kin ɗanɗana mai azaba, kin gana mai azaba, to in ya fita shi ma haka fa zai faɗa game da ki, haka zai faɗa game da ki. Don haka wannan yana nufin cewa in ta fuskar magana ne, bai iya magana ba, ba shi da daɗin zama. Kai ta ƙara ma ta ce kullu da'in lahu da, duk wata cuta da ka sani, wani mugun hali da ka sani a jikin wani, to shi yana da shi. Ma'ana ba shi da kirki, ba shi da kirki. Sannan ta daɗa da wani rashin kirki wanda duk wanda ya yi fice da shi to ya zama mara kirki, sawa'un a cikin maza ko a cikin mata. Ɗabi'ar duka, ana samun dukan nan a cikin maza ita tafi yawa, maza masu dukan mata. Ana samun kuma akasi, mata masu dukan maza, shi ma ana samu. An ka je kotu da hisba duk za ka ga wannan abubuwan na ban mamaki. Sai dai wannan na biyun ba shi da yawa, ba shi da yawa, na farkon ya fi yawa. Ta ce shajjaki au fallaki au jama'a kullan laki. Ta ce idan kai mai kuskure, ga saurin hannu, wani zubin ya kawo duka sai ya fasa miki kai. Shajjaki, sai ya fasa miki kai. Au fallaki, ta ce kai akwai lokacin da sai ya targaɗa ki ko ya karya ki. Au fallaki, ba muna ji ba a mu ji an ce wai mai gida ya zane matarsa da belt ko tana da juna biyu. Ba kwa jin wannan cases ɗin? Cases wanda bai kamata a ji su a garuruwan musulmi ba. Da zarar kin ji wannan, kin san sun ajiye koyarwa addinin nasu a gefe guda. An gane? Sun ajiye koyarwar addinin nasu a gefe guda. Ta ce au jama'a kullal laki, ko ma ya haɗa miki biyu, ga rashin daɗin zama, ga duka. To wannan daga yadda ta siffanta wannan miji nata ya nuna cewa ya kai matuƙa wurin munin mu'amala da rashin kyautata zamantakewa da ita. Baya iya biya mata buƙatunta, wanda ba wanda zai biya mata sai shi, kuma bai tsaya a nan ba, sai ya haɗa da cutar da ita. La ilaha illallah, hadda duka. ‘Yan uwa, kowa a cikinmu a rayuwa Yana yin rayuwa ne bisa ƙaddarar da Allah ya tsara mai. Amma yana cikin ƙaddarar da ba daidai ba ne waliyai su zuba ido irin wannan ƙaddarar wadda za ta samu kanta a gidan aure amma kuma an hana ta sakat. A nan ne gudunmawar waliyai take tasowa. Ai da za a ɗaura auren, ai sai da ya tura manya manya masu mutunci, su aka duba aka bashi, ba haka ba ne? To me yasa a irin wannan gabar za su sa ido? A nan ne gudunmawarsu za ta taso, za su tsaya su tsayin daka su ga komai ya tafi yadda ya kamata. Bisa wannan sifar da ta faɗa, an nuna cewa babu ma magana hira tsakaninsu, babu maganar wasa tsakaninsu, babu wani abu, wato kawai ta zama baiwa. Wannan ba musulunci ba ne, wannan ba mutunci ba ne, wannan ba sanin ya kamata ba ne. Wataƙila a wannan gaban da wata ishara, na san wataƙila na gama za a yi mun tambaya. Kafin a yi mun tambaya, bari in faɗi point. Na yi maganar na ce duka ba musulunci ba ne ko? Alhalin Alƙur'ani mai girma ya ambaci duka a ɗaya daga cikin matakai na ladabtarwa. Da da lokaci ku zan tambaya ku ban amsa, ba ni zan ba da amsa. Amma a dunkule sai in ce, kin san wani zubin a karatu akwai abin da ake kira misinterpretation, fassarar da ba mai kyau ba. Abin gashi amma sai a bashi fassarar da ba ita Allah yake nufi ba. Alƙur'ani mai girma ya ambaci duka a cikin matakai na tarbiyyantar da mace, amma a wani angle wanda yake ƙuntatacce, a wani yanayi wanda yake ƙuntatacce, ma'ana mutane suna bashi fassarar da ba ita ake nufi ba. In kina so ki gane shi ne, a kowane zance, ba Alƙur'ani ba, ba hadisi ba, kowane zance, mafi alkhairin hanyar da za ki gane zancen shine ki karanta zancen daga farkonsa zuwa ƙarshe. Shi ake kira siyaqul kalam, jerin gwanon yadda aka jero magana. Yanzu idan na zo na yi magana, sai kika datse farkon magana ta, kika datse ƙarshen, sai kika ɗauki tsakiyar, sai kika yaɗa kika ce kaza na ce, wannan zai tada ƙura. Kuma idan ba a samu mai hankali ba da zai ce, amma wannan maganar kamar tana da farko, tana da ƙarshe, ban ji farkon ba, ban ji ƙarshen ba, tsakiyar na ji. To a nan ne za a iya mun adalci, ba haka ba ne? To in kika so ki wa musulunci adalci, sai ki karanta ki ce wannan ayat ta zo a cikin siyaq na nushuz. Nushuz shi ake nufi bijirewa da kangarewa da rashin biyayya da ake samu a wasu lokuta mace ta yi wa mai gidanta, yayin da wani dalili ya sa ta ƙiyarda ta bi umarninsa, wataƙila ta daina dafa mai abinci, ta daina kula da yara, ta daina gaishe shi, ta daina mai irin ta'adun da ake sa ran iyali za ta yi wa mai gidanta. To shari'a bata ce masa kamata da duka ba, bata ce zagi iyayenta ba, sai ta faɗi wasu stages, ta faɗi wasu matakai wanda zai shawo kanta. Allah ta'ala ya ce, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'annakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira wa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Waɗanda kuke jin tsoron bujirewarsu na daga matayen za su ci gaba da muku rashin biyayya, fa'izuhunna, ci to Alqur'ani ya ce mataki na farko ku yi musu wa'azi. Kin san dai aka yi magana wa'azi babu magana zagin iyaye, babu magana daka tsawa ko? Ku yi musu wa'azi, ku zauna da ita. Haba wancan, ya kika zama baki ce wancan da na sani ba? Ni a sani na dai wancan mai kaza ce, mai kaza ce. Duk kalmomi wanda za su tausasa zuciya.
In Allah ya sanya albarka a kalmomin, daga nan zaki ce, to ba kai ne ka ci kai kaza kaza, ce a ni na mance ma da an yi kaza, da Allah ke ba kya ya kike riko ne kaza kaza. Shikenan, tattaunawa wannan babu abin da ke warware matsala sama da ita. To matsalar kasa tattaunawa muke, kowa sai ya ce sai ya hau sama kamar Abuja, shi wallahi shi ya isa, sai ya nuna wa ɗan uwansa. Garin ki nuna ke kika isa nan, to kuma sai abin da ba a so sai ya faru. Aka ce a musu wa'azi. Mataki na biyu, in wa'azin bai amfani ba, sai aka ce kuma wahjuruhunna fil madaji', ku kaurace musu wurin shimfiɗa. Maimakon ɗaki sai a dawo falo, maimakon falo sai a dawo kaza, ma amma dai fil bait, kamar yadda hadisin Abu Dawud ya ce wala yahjur illa fil bait, ma'ana kada a tafi a bar gidan. An gane? Kin ga shi ma wannan abu ne mai ciwo. Ko maimakon kan gadon shi sai ya kwanta ƙasa. Duka wannan za mu ga shari'a ba ta shar'anta wannan ba ne don cin zarafi, a sai dan je ka gyara halinka, shine manufar. Kamar yadda alƙali shi ma ai in kika je kotu kin kai mai ƙara, ai ba yana yanke hukunci ba ne don huce haushi, yana yanke hukunci ne don aje a gyara hali, don aje a gyara hali. Shi yasa babban mutum wani zubin maimakon ya je ya ce a ɗaure shi shekara kaza, sai a ce zo nan, sai a tsula mai bulala sau uku. Wannan zai fi mai ciwo a zuciya, sai ce ah, kamata a ce yanzu ni aka tsula wa bulala akan kaza. Kin ga daga nan wannan ya fi ciwo ko sama da ai mai abin nan. Sai ya tafi mataki na ƙarshe, sai ya ce wadribuhunna, ku dake su. Wannan dukan fa da aka yi magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi sai ya ce amma duka wanda ba zai cutar ba. Yadda zaki gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana nufin a rufe su da duka ba, ya tara sahabbansa ya ce yanzu a ce ɗayan ku ya daki matarsa kuma a ƙarshen dare kuma ya zo mata? Sai ya ce wallahi ba su ne zaɓaɓɓunku ba, ma hum bi khiyarikum, wallahi ba su ne zaɓaɓɓunku ba. Wannan me yake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa duka wata ba. An gane kenan wannan ƙarshe sai ya ba mu fassarar cewa a'a, a wani mataki ne wanda ya ƙure, babu abin da zai amfani sai shi, shi ma kuma ba duka ba ne na huce haushi. Yanzu ɗanki, yanzu in ba wanda take mahaukaciya ba, dan Allah wace ce za ta kama ɗanta saboda ya yi mata ba daidai ba, ta dake shi har ta illata shi? Ai wannan ana ganin ta ya kamata a kama ta a tuhume ta. An san ba ta da hankalin da za ta haihu, bai kamata ma a bata a ce ta haihu, saboda me za ta dinga kashe 'ya'yan al'umma? Muna ji wani zubin irin wannan cases ɗin, sai mu ji an ce wai wata ta kama ɗanta ta ladabtar da shi da irin takalmin nan naku mai tsini, ta dinga dukansa sai da kansa duk yayi. Dan Allah ina imani, ɗan adam ne zai iya wa ɗan adam irin wannan? Mun gani? To wannan matar ta siffanta mijinta da irin wannan mummunan ɗabi'a. ‘Yan uwa, mace ta takwas, ita ta yabi mijinta da dukkanin yabo kuma a dunkule cikin fasaha. Ta ce zaujil massa massa arnab warrih rihu zarnab. Ta ce ita mijinta wallahi in dai ta taɓa jikinsa inda ka san zomo, mun san yanayin yadda zomo yake wurin laushin jiki da kyawun jiki ko. Ta ce ita mijinta tamkar zomo ne. Ta ce haka na ƙanshinsa ma yana ƙanshin wannan furen da ake kiransa zarnab, mai matuƙar ƙanshi. Malamai suka ce kamar yadda zomo ya zamto wato dabba mai taushi, har a halayyarsa ma mai taushi, gashinsa mai taushi, sannan ga ƙanshi kuma na shi wancan furen, suka ce wannan tana yabansa ne ta fuska biyu. Ma'ana yana da kyakkyawan hali, yana da kyakkyawan mu'amala. ‘Yan uwa, wannan kyakkyawan mu'amalar da ake magana, mu tursasa kanmu mu zamto masu ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tausasawa bata shiga wani abu face sai ta ƙawata shi. Kausasawa Da zafafawa bata shiga abu ba sai ta lalata shi. Ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Hadithin na Aisha radiyallahu anha. To a nan ko dai tana siffanta halayyarsa ne cewa yana da kyakkyawar ɗabi'a da nagartar da idda ka san ka shafa jikin zomo ko ka sheƙi furen zarna, ko kuma a'a, malamai wasu suka ce a'a, tana siffanta tsabagen tsaftarsa. Wato mutum ne wanda ba shi da faso, ba shi da kaushi, yana gyara jikinsa, yana sanya turare, yana shafa mai, don haka komai ya ji lafiya lau. Ma'ana wannan sai ya ba da wani sirri cewa daga cikin sirrin zaman lafiya a auratayya shine tsafta daga dukkanin ɓangarori. Wanka kaɗai ba zai wadatar ba, a'a, sai an haɗa da shafa mai. Shafa mai kaɗai ba zai wadatar ba, sai an haɗa da kayan ƙanshi daga mazan har mata. To kamar yadda jiki da sutura yake buƙatar wannan, to kazalika ana so ma halin ya zama haka. Mun gane wannan? Domin rai ba ta so ta yi mu'amala da kaushi, ba ta so ta ji wari, ta ji abu mara daɗi. To sai ya zamto cewa dukkanin ɓangarori sun kula da wannan. Shi yasa na Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, kamar yadda ya tabbata a hadisin Imam Muslim, ta ce manzo Allah sallam ya shiga gidansa, abin da yake fara yi shine aswaki. Idan ya tashi da daddare, kana ya shusu fahu bisiwak. Duka wannan kula ne da wannan janibin, kula ne da wannan janibin. Kuma kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar son turare. Wasu daga cikin sahabbai sun siffanta wallahi suturarsa, suka ce wallahi suturarsa wani zubin sai ka ga ka anna thawbahu thawba zayyat, kai ka ce mai mu'amala da mai ne, mai sai da mai ne. Me ake nufi da wannan? In kina amfani da turare na mai, ki shafa a jikinki yau da gobe, ai za a dinga ganin me tasirin wannan, an gane? Saboda yadda yake sanya turare. To kada mu wasa da irin wannan, sunna ne, kuma sannan yana da sirrin zama lafiya da abokan zama. Mace ta tara, ‘yan uwa, ta yabi mijinta ita ma da karamci. Kuna kallon yadda kaddara Allah take kai kawo, wannan ta yi dace da miji, wannan ta yi rashin dace. Haka Allah ya tsara wa kowa a rayuwa. To amma dai mu daga side ɗinmu akwai wani ɗan effort da za mu yi don mu kauce wa wannan. Idan muka yi, in Allah kuma ya jarrabe mu, to Allah zai zo mana abin da sauƙi, zai ba mu mafita, zai girmama ladan mu insha Allah ta'ala. Sama da a ce a'a, ba wani effort da muka yi, duniya muka bi, son zuciya muka bi, kuma Allah ya jarrabe mu. Da ta tashi wannan sai ta ce zauji rafi'ul imad. Mace ta tara ta ce a ita mijinta gidansa yayi sama. Asali imad shine wannan abin, wannan pillars ɗin guda ɗaya ana ce mai amud ko imad, an gane? Imad turke ko fila. Ta ce to ita gaskiya filar gidan mijinta ta yi sama. Tana nufin cewa shi da ya tashi saboda karamci ma da zai gini, sai ya gini ya fi na kowa, yadda duk wanda ya shigo gari zai hango gidansa, don haka gidansa zai zo. Rafi'ul imadi. Sannan ta ce tawilu annajadi. Ta ce sannan kuma gidan takobinsa yana da tsawo, gidan takobinsa yana da tsawo. Ta ce azimun Ramadi, tokan gidansa ma tana da yawa. Ta ce qaribul baiti minan nadi. Sannan kuma in dai duk inda ya zauna, duk unguwar da ya zauna, to za ka ga matasan unguwa da dattawan unguwa da mutane a cikin unguwa sai su zo su yi daba a kusa da gida. Saboda me? Za a dinga fito da girki, za a dinga fito da girki. Malamai suka ce wannan da ta siffanta tsawon gidansa, tana siffanta shi ne da wadata, saboda mawadata su ne suke tsawaita ginin gidansu. Shi yasa aka gaya mana daga cikin ashratu sa'a yatatawaluna fil bunyan, ko suna tsawaita gine-gine, suna tsawaitawa cikin gine-gine. Da ta siffanta kuma takobinsa da wannan da tsawo, tana nufin cewa a jikinsa Mutum ne dogo, wanda shi ma wannan yabansa take. Sannan da ta siffanta yawan tokar gidansa kuma, wasu kuma suka ce a tana siffanta shi da cewa jarumi ne, sadauki ne. Da ta siffanta tokar gidansa kuma da yawa, tana nufin mutum ne karimi, ya ƙosar da gidansa, kuma maƙwabta ma yana musu baiwa, baya rowa, matansa ba sa rowa. Tunda shi zai kawo abincin, su kuma za su dafa ko 'yan aiki su dafa. Don haka da an sauke wannan tukunya sai a ɗora wannan, da an sauke wannan sai a ɗora wannan. Mutane kaza a cikin unguwa suke karɓa abinci. Kin ga wannan shi ma yabo ne take masa. Da ta ce qaribul baiti minan nat, 'yan unguwa suna yin dandazo a kusa da gidansa su zauna, shi ma tana nuna cewa yana taimakawa 'yan unguwa. Ma'ana ba cinye duba ne, bai san kowa ba sai kansa, daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa. Wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. In Allah ta'ala ya hore miki, kika ɗan yi amfani da abin da zaki, mai gidanki ya amfani da shi, 'ya'ya suka yi, to a kalli kuma waye yake buƙata cikin 'yan uwanki. Al'aqrabuna aula bil ma'ruf, makusantanki a dangi ko kuma a cikin makwabta. Kada i zamto cewa duk wanda ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu. In ka ci tare da wani, to za ka mutu kuma Allah ya maka rahama. Mun gane wannan ko? Rowa ba ta da kyau. Ko da mutum mutumin kirki ne, ba shi da mummunar ɗabi'a ta baya da aka ambata, amma ya siffanta da rowa, to wannan abin zargi ne. Shi yasa za mu ga rowa a cikin Alƙur'ani da Sunna babu inda marowaci ya zo a wani mahalli na yabo, duk yabo ne na zargi. A Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce: alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa man yatawalla fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Shi suna wanda suke yin rowa, suke umartar mutane su yi rowa. Duk wanda ya bijire ya ba da baya, Allah ya wadata shi maimakon ya ɗauka ya bayar. To ya sani fa Allah cikakken mawadaci ne kuma mai yabo ne ga wanda ya kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suke da shi a nan duniya su ne za su yi kamfar abin duniya ranar gobe kiyama. Sai fa wanda da Allah ya bashi a nan duniya yayi haka, yayi haka, yayi haka. Haka ya ce illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, ya dinga bayar. Dan haka ki sani abin da kika bayar kin yi saving, abin da kika cinye kuma wannan baki saving ɗinsa ba, shi kika rasa. Manzo Allah sallam ya shigo gida ya ce wa Nana Aisha radiyallahu anha, akwai ragowar naman nan? Ta ce wallahi komai, ya ce, ta ce ya komai ya ƙare, ta ce komai ya ƙare in banda karfata. Annabi sallam ya ce ba haka zaki ce ba, ki ce mun yi asarar komai banda karfata. Ma'ana da ta tashi karfatar ta ɗauka ta ba wa makwabta, sai ta bar ragowar. Karfata ita ce cinyar baya ko ta dabba, haka ne kuma haka ake ta gaba. To wallahi Hausa ta yi rauni, Allah ya kyauta. Wannan ta bayar, amma rago sai ta ajiye wa mutan gida. Kun ga ai ta yi wa mutan gida adalci, tunda dama dan buƙatar gida aka yanka. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ai wanda muka ci din ita muka yi asara, ba mu da lada, amma wanda muka bayar din ita ce tamu, ita za mu tsinta ranar gobe alƙiyama. Mun gane wannan ƴan uwa? Dan haka mu yi ƙoƙari mu nisanci rowa. Shi yasa wani zubin har ƴaƴanmu mu koya musu karamci. Ki koya wa ƴaƴanki in kika fito ki ba su kuɗi, ki ce je ka ba wancan mabukacin, yau ki masa haka, gobe ki masa. Idan ya taho zai wuce yana da wani abu a aljihunsa zai ɗauka ya bayar. Kin taimake shi a rayuwa. Amma kullum ya ga cewa sai dai ki karɓa, amma ba za ki bayar ba. Alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun da take bayarwa ta fi hannun da take karɓa. To gwara mu zamto mu ne wanda Allah ya fi so, ba wanda suke an fi su ba. Mace ta 10, wanda wannan ita ce mace ta biyun ƙarshe. Mace ta 10 ita kuma ta ce sunan mijinta Malik. Ita wannan da ta tashi sai ta ambaci sunansa, suka ce wannan alama ce ta girmamawa. Ta ce Malik khairun mimma malak. Ta ce ainihi wannan mijin nawa wallahi ni ya fi min da abin da ya mallaka, saboda tsabagen daɗin zama da shi. Ma'ana tana cewa yana da abin duniya, tana cewa yana yin iyayensa, amma ni fa shi ɗin ya fi min abin hannunsa. Kin Ga wannan tana faɗar inda soyayyarta ta yi nisa a kansa, tana faɗar inda daɗin zama da shi wato ya yi nisa. Mana yana jin daɗin, tana jin daɗin zama da shi, don haka tana ganin abin da ma ya mallaka ya fi alkhairi akan me, akan abin da shi yake da shi na abin duniya. Ta ce yana da dabbobi. Ta ce lahu ibilun kathiratul mabarik. Allah ya yassare masa raƙuma wanda kana so ka gane adadinsu, ka je ka kalli irin turakun da ake ɗaure su, inda suke kwanciya. Asali almabarik mabrak ne, jam'u ne, jam'i ne na mabrak. Mabrak kuma shine irin zaman da raƙumi yake. Shi yasa muka je a sallah, Muhammad sallam ya ce kada ɗayan ku ya tafi sujjada kamar yadda raƙumi yake tafiya, ma'ana kada ya fara kai gwiwoyinsa sannan hannayensa, a'a, hannaye zai fara kaiwa sannan gwiwoyi. Duk da Ibn Qayyim yana da wani bahsi da ya saba wa malamai akan wannan, amma dai abin da jumhurin malamai suke fassara burukul jamal shine kai gwiwoyi ƙasa gabanin hannu, wal ilmu inda Allah ta'ala. Yace yana da raƙuma da yawa, in ka je inda ake ɗaure su zaka gane suna da yawa. Tace sannan kuma qalilatul masalihi, ba su fiye fita kiwo ba. Ma'ana wannan tana nuna tsabagen wadatarsa, ma'ana a inda suke nan ake kawo musu abinci su ci, suna fita kiwo amma ba da yawa. Ta ce idza sami'na sautal mushiri ayqanna annahunna hawalik. Wannan raƙuman da kansu da sun ji busan mai busa. Ban sani ba, mu ba mu da alaka da kiwon raƙumi da yawa, amma dai abubuwan da muke karantawa a littafi suna cewa wai masu kiwon raƙumi za ka ga har suna yin wani busa. Shi busan su shi yake determining ɗin irin tafiyar da raƙuman za su yi. An gane? Idan misali ana tafiya, tafiyar doguwa ce, ana so su yi sauri, to ba dukansu ake ba, a'a, wani busa ake musu, jinsin busa, sai su yi nishaɗi. Ina jin kun taɓa jin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani daga cikin sahabbansa, rifqan ya Ausaja, bi a sannu a hankali ya kai Ausaja. A wani abin da ya ce rifqan bil qawari, shi Ausaja yana yin wannan busa. To an fito sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai akwai mata, idan raƙumi ya fara irin wannan gudun zai jigata su. Sai ya ce ba a sannu a hankali, a kai musu busan daida za su yi nishaɗi. An gane? Ba busa ne ake yi ba wai na raƙashewa ko abin nan kawai na jin daɗi, a'a, yana da alaƙa da yadda ake gudanar da ake tafi da su raƙuman. To wannan shine al-muzhir, mimun zayun ha'un ra, muzhir. Idan suka ji busan mai busa, to aiqanna annahunna hawalik, sun san cewa ƙarshen su ya zo. Ma'ana wannan tana siffanta shi da karamci. Da zarar an yi bako sai a je a yanka masa ne. Dama ita ce ɗabi'ar masu karamci, kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana Annabi Ibrahim yadda yau bakinsa ko هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليه قال ألا تأكلون. Kai tsaye daga shigo sai ce sai ya zo bi ijlin samin, har ya je ya gaso musu abin nan dan maraki ya kawo. To haka nan shi ma wannan mutum ne mai karamci kuma mawadaci. To sai mai gayya mai aiki, ita ce mace ta ƙarshe, ita Ummu Zar'i. To a nan ma faɗan ƙarshen yake, ita ce mai ban abinta, mai ban mamaki kuma mai ban tausayi, mai ban mamaki kuma mai ban tausayi a lokaci guda. Macen da take cikin jin daɗin zama da mai gidanta, haka kawai ba laifi ya mata ba, wani abu ya faru, yana fita sai ya gano wata wadda shi yake tunanin ta fi ta, kuma ba kunna ta ba, wata tudu wani gangare, sai ya zo ya sake ta, har ta tafi wani gida, har ta yi ‘ya'ya, ta samu gata, amma kuma tana begen wancan gida. Wannan ita ce Ummu Zar'a.
Me ya faru da Ummu Zar'a? Ta ce ita mijinta tana yi masa alkunya da Abu Zar'i. Abu Zar'i, ta ce zauji Abu Zar', ta ce mijinta sunansa Abu Zar'i. Ta ce kun san kowa ya mijina? Ta ce in ba ku san shi ba, shine wanda ya kewaye kunnuwan nan nawa da gwalagwalai. Ma'ana tana sa ɗan kunne, amma ta tashi sawa wani iri ne? Na gwal, ‘yar gata ce ko? Ta ce anasa min huli udhinayya. Ma'ana ko da yaushe kayan kwalliya gwalagwalai yake sai mata. Mun san dai yanayin yadda ku ‘yan uwanmu mata kuke da karkata wurin harkar gwal. Muhimmancinsa ya isa, darajarsa ta isa. Ta ce wa mala'a min shahmi adudayya. Ta ce sai da ya cika min damatsana da me? Da a'a, wato tana so ta nuna ya ƙoshi, ta ƙoshi. Da me za a ce? Da teɓa. Ma'ana tana nufin gidansa akwai abinci. An gane? Ma'ana ta ƙoshi. Kusan galibi in dai ba rashin lafiya ba, ai ana sa ran in aka ga teɓa alama ce ta ƙoshi ko? Tare da cewa ya danganta, wani jikinsa ba irin wannan ba ne. Ramewa ba shi yake nuna yunwa ba, kamar yadda kuma ƙiba ba ko da yaushe take nuna ƙoshi ba, amma dai fil ghalib ko galibi abin da ake cewa kenan. Ta ce ma'ana damatsanta sun cika saboda baya mata rowar abinci. Ta ce ya girmama ni, ya girmama ni, kai har sai da ni kaina ina takawa, taku nake na ƙasaita. Wa bahajani fa bahajat ilayya nafsi. Ina taka ni kaina na san cewa, mana ita da kanta ta san ta haɗu, da kanta ta san ita ‘yar gata ce. An gane? Ta ce ja'alani fi ahli sahilin wa atitin. Ta ce asali ya auro ni a inda wato iyayena ko danginmu ba su tara abin duniya ba. Suna da dabbobi amma ba su da yawa. Amma me, sai ya zo ya sa ni a tsakankanin bana jin komai sai ƙarar lodin kaya. Ma'ana tana nufin ɗan kasuwa ne. Yau a kawo, kamar yadda ake cewa ɗan kasuwanninmu za mu ji suna cewa kwantena ta zo, an yi oda, mun gane? Ko da yaushe za a loda kaya, za a tafi kaza. A wancan lokacin akan raƙumai ake lodawa. To idan kika ji ƙiƙi ƙiƙi, wannan shi ake kira atit da Larabci. Alhamza, ta'un, ya'un, ta'un, atit. Ƙarar kaya kake ji kawai ana loda su ana fita da su kasuwanci. Ta ce wa sahil, da kuma ƙarar kukan doki. Shine as-sahil, shine karan kukan da haniniya kenan, haniniyar da doki yake shine sahil, sahil. Ta ce haka na kuma sto ɗinsa a cike yake da kaya. Ma'ana mawadaci ne kuma ba marowaci ba ne, yana yalwatawa iyalansa. Ta ce gaskiya a gabansa ne fa'indahu aqulu wala uqabbah. Ta ce in dai a gaban mijinta ne za ta faɗa abin da ta ga dama, ba wanda zai ce mata cikanki. Ma'ana 'yar gaban goshi ce, sai abin da ta ci. Kun ga wannan dukkanin mace abin da take so ta samu kenan a gidanta, ya zamto tana da faɗa a ji a gaban mijinta. Ta ce sannan kuma wa arqudu fa atasabbah. Ta ce na kwanta kwa bacci sai an ce mun tashi gari ya waye, tashi gari ya waye. Ma'ana 'yar gata ce, babu maganar a tashe ta da duku-duku da duhun dare. Ita ce ɗora ruwan wankan yara za su tafi makaranta, ita ce ɗora sanwa, akwai masu aiki. An gane? Akwai masu aiki. Ta ce wa ashrabu fa ataqannah. Ta ce in na sha kuma in sha ruwa ko abin da zan sha in sha in ƙoshi, ba wanda zai mun abin nan. An gane? Bayan nan sai ta siffanta babar uwan mijinta. Ta ce tana zaune ma da uwan miji, wanda za ki ga a al'adarmu, musamman ba mu san rago al'adu ba, Amma za mu ga ana samun matsaloli tsakanin iyalai da kuma uwar miji, ko in ba a yi sa'a ba. To ita sai ta ce to uwar mijin namu ita ma sto ɗinta a cike yake da abinci, ma'ana mutum ne mai nagarta ga iyalansa, mai biyayya ga iyayensa, bai fifita iyalansa ba akan mahaifiyarsa. Ta ce hukumu hawa dahu, wato ya cika sto ɗinsu da abinci, ya yalwata musu. Daga nan sai ta siffanta ɗan mijinta, ma'ana mijin nata yana da wani ɗa amma ba nata ba ne, na wata matar. Ta ce shi ma yana da ɗa. Ta ce in ka ga inda yake kwanciya, wurin kwanciya ne mai banƙayi na musamman, ma'ana ɗan gata ne. An gane? Idan ya tashi, wato ɗan gata ne, me ake cewa, ya tsoma menene? Ya wanke goma, ya tsoma biyar. Ɗan gata ne, komai masa ake yi. Ta ce in an tashi shi maimakon ma yanayin abinci, sai a yanko masa wani tsagi mai girma na jikin wato cinyar, me ake cewa, ghanam, awaki, sai a yanko masa, mana ɗan gata ne sosai, kuma gashi wato yana da ƙoshin lafiya, yana iya cin irin wannan abin nan ɗin. Sannan ya ce banda ma shi tana da wani, yana da wata ‘yar, ita ma ana zaune da ita. Ta ce ai wannan tsawo abiha, ai ‘yar gatan babanta kenan, wa tsawo ummiha. Ya ce sannan ta ce ‘yar gatar babanta da babanta ce. Ta ce kuma wa ghaizu jaratiha, ita ce irin wanda kishiyoyi suke jin haushi. Wa ghaizu jaratiha, ma'ana saboda ‘yar gata ce ta gaba da baya, gaba da baya, an gane, ba abin da ya dame ta. Sannan yana da ‘yar aiki, ita ma ta siffanta ‘yar aikin, ta ce la tabuthu hadithana tabthitha, ba ta da gulma. An san masu kai kawo a cikin gida suna da gutsuri-tsoma, shi yasa wani abu ba a yadda a yi a gabansu ko? Sai ta ce to ita wannan ba ta da wannan, ba ta yawo da magana, da ta ga an yi kaza ta fita waje ta tallata. La tabuthu hadithan ai la tanshuru kalam albayti nashran, ta dinga yawo da ta ce, ya ce ba ta yi. An gane? Wala tamla'u bainana ta'shisha, sannan ita ma mai tsafta ce, ba ta cika mana gidanmu da yayi, ko da yaushe gyara shi take. Kun ga a nan gurin abin da kawai nake so na jawo hankalin ku shine Ummu Zar'a sai ta faɗi irin abin da usually a al'adance duk irin gatan mace a wurin mijinta yana iya bata matsala. Duk sanda miji yake wa mace da zaman lafiyar da suke, idan izamto cewa akwai rashin fahimtar juna tsakaninta da 'ya'yansa, to akwai matsala. Ko kuma akwai rashin fahimtar juna tsakaninta da me? Da mahaifiyarsa, akwai matsala. Mu a al'adarmu matsala tsakaninta da 'yar aiki ba matsala ba ce, amma su a wurinsu matsala ce. To kin ga duk abin da zai rage mata wannan fadar, Allah bai jarrabe ta da wannan matsala. Mun gane wannan? To me ya faru? Ta ce wata rana mijinta Abu Zar kawai sai ya fita. A daidai lokacin da lokacin kaka ne, ana girbi. A daidai lokacin da, afwan, lokacin kaka za mu ce la, a lokacin da damuna, to kakar ta kusa shigowa, damunar bata fita ba gaba ɗaya, wani daga cikin amfanin gona ya fara zuwa. A daidai lokacin dabbobi sun ci sun ƙoshi, idan nono ake buƙata daga dabbobi ya yalwatu a wuraren da suke kiwace-kiwacen raƙuma da shanu. Ta ce a daidai irin wannan lokacin wanda babu yunwa, ta ce ai kawai sai ya yi tozali da wata mata. An gane? Wata mata ce kuma tana da 'ya'ya biyu. Ta ce amma 'ya'yan nata kalfa daini, kamar 'ya'yan zaki, ma'ana 'yan gata su ma suna kwance a jikinta suna ta wasa. An gane? Suna ta yin wasa a jikinta, Rummanatayn, min san rumman, wannan abin nan ɗin ɗan itaciyar nan mai daɗi. Mana ‘yan gata ne, ita ma dai ƙaddara ce, ko mijinta rasuwa ya yi, ko kuma wani dalili ne yasa ne suka rabu. Amma ita ma bata fito daga gidan wahala. Ta ce ai ba a ɗan wani lokaci ba kawai sai ya zo, babu wani dalili, kawai sai na ga ya canja mu. Ta ce kawai kankace kwabo kawai sai ya sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da ya sake ta wancan din zai aura. Wannan darasi ne na rayuwa cewa wani zubin ana iya samun matsala tsakanin ma'aurata ba tare da cewa akwai wani laifi ba. Wannan shi yasa ake so ko da yaushe kafin a yi hukunci a yi bincike. Kamar yadda misali saki yake faruwa ba tare da an yi laifi ba, to kuma mata su fahimci cewa mijinsu yana iya yin aure ba tare da cewa wai sun gaza cika mai bukatunsa da yake nema ba. A koda yaushe ba ne miji ya ƙaro aure yake nufin cewa wai matar ta gaza, yana tunanin wancan za ta abin nan. A'a, kawai watakila iya abin da za ki ce to shine ki ce ɗabi'ar namiji ce, cewa Allah ya yi shi a haka naturally, yana karkata zuwa ga me, yawaitar iyali da abin da ya kama da haka. Duk da dai wannan zancen ba daɗi yake wa ‘yan uwanmu mata ba, amma dai this is the reality, wannan haka yake, haka huwal waqi'. An gane? To shine ma'anan matar ta ƙara da cewa da ya ga waccan matar sai ta ƙayatar da shi, ta ce fa tallaqani, sai ya sake ni, sai ya me, sai ya me, a'a, sai ya aure ita wannan ɗin. To wanda ta aura ɗin, ita wannan Ummu Zar'a, ta siffanta irin gidan da ta je. Ta ce da hikima irin ta Allah, ni ma da na fita, fa nakahtu ba'dahu rajulan sariyan, sai na auri shi ma wani mutum bayansa, mutum ne mawadaci, ba kaskantacce ba, mutum mai rufin asiri. Ta ce mutum ne wanda yake wato mai haiba, mai kwarjini a cikin mutane. Ta ce kuma ya taimaka min, babu wata yunwa a gidan, sannan kuma kullum cikin yi min hidima yake. Ma'ana shi kuma nan jarrabawa da aka samu, yadda shi kuma miji na biyun yake santa, ita kuma ba ta son sa. Yadda hankalinsa yake kanta, ita kuma ba ma shi take gidanta, tsohon gidanta take tunani. Ta ce kai har ma wani, wato me ake cewa, wato har ma wata burga yake mun, har ma wani gata yake mun, idan ya kawo duk abin da nake buƙata ya kawo, sai ya ce kuli umma zar'in wa miri ahlaki. Ce yake Ummu Zar'a, duk abin da kike so ki ɗauka, kake tambaye ni, duk abin da kike buƙata. Dan Allah, akwai abin da mace take buƙata da ya wuce wannan a gidan miji? Ma'ana ta samu zama hani'an, duk wani gata da take nema Allah ya bata. Kuma ya ce a lokaci guda ya ce wa miri ahlaki, kai ki ɗauka ma ki bawa ‘yan uwanki. Kin ga wannan mijin yana da kyakkyawar alaƙa da matarsa, amma unfortunately ba shi da kyakkyawar alaƙa da dangin matarsa saboda wani dalili wanda shi ya sani. To shi a nan lafiya lau tsakaninsa da matar, lafiya lau tsakaninsa da danginta. Ya ce shi ba shi da matsala, duk abin da take so, in ma wani za ta kawo, kai gidan ma yana da faɗi, ta ajiye suwana a nan, duk ba matsalarsa ba ce. Me mace take nema bayan wannan? Amma don ki san cewa akwai wani abu da ya fi muhimmanci a gidan aure, shine wannan ƙaunar. Ta fi duniya da abin da yake cikinta. In za a baki duniya gab, amma a ce kin rasa wannan ƙaunar da jin ƙai namiji, to wannan abin da duniya sunansa aikin banza. In kika rasa wannan tausayin namiji da wannan kulawar, bayan an shiga uku. Kamar yadda sai mu ce kuma a gefe guda, wanda ya rasa abin duniya amma ya samu wannan kulawar ta miji, to Allah ya ba shi arziki mai girma. Don haka da Allah ina so mu canja tunanin yadda muke auna wai mai jin daɗi ne a cikin zamantakewar mu ta yau da kullum a gidan aure.
Mu canja yadda muke auna jin daɗin da 'ya'yanmu ko 'yan uwanmu suke zaune a cikin gidajen mazajensu. Kawai wata muguwar ƙawar ko muguwar 'yan uwa sai ta nemi ta kawo matsala a gidan wata 'yar uwarta, saboda wai ita a ma'auninta jin daɗi shine yau a ce mijin yana yin kaza, yana yin kaza. Alhalin mijin nan duk wani abu da ake nema na ƙauna da kulawa yana wa yarinyar nan. Yanayin rayuwa shi kuma arziki, wa ya san gobe da Allah? Dan yau kin gan shi ba shi da arziki, wa ya ce miki haka zai mutu? Sannan wa ya ce miki mai arzikin da arzikin zai mutu? Wa ya ce miki arzikin da yake kawowa ana cin daɗi halaliya ce? Duka akwai ma'auni da ya kamata ce muna kallon abubuwa, mu buɗe idanmu. An gane? Ba kawai mu zama masu cin, masu menene ake cewa, masu idan cin naira. A'a, su dai wai wata mata ta ba da cigiya wai da Allah tana so a samu mata miji ɗan sanda. Ba tatsuniya ba ne, gaske ce. Sai wani ya zo yana gaya mu, sai na ce kar ka samu mata, azzalima ce wannan mata, ba ta da gaskiya. Ma'ana sai da muka bi tarihin ta sai muka ji ta taɓa auren ɗan sanda. Wai ce fa ne baya yankewa saboda zai fita yana karɓar kuɗaɗen mutane ya kawo mata. An gane? Kun ga irin wannan, su jin daɗi a wurinsu shi ne wannan. Amma a ma'auni na shari'a wannan ba shi ne jin daɗi ba, shi ne jin daɗi. Ta ci gaba da bayani na yadda shi wannan mijin na biyu yake kula da ita, ya kula da ita da abin nan. Bayan an gama maganar, to saura na minti 1, da ba an ce mun 12 da minti 40 ko? To alhamdulillah. Bayan ta kammala, Nana Aisha ta gama ba da wannan labarin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ke baki gani ba, kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in illa anni la utalliquki. Baki ga yadda na zamto miki ba, kai ka ce irin gatan da Abu Zar'in ya wa Ummu Zar', bambancin mu da shi ba zan sake ki. Allahu akbar. Ta ce bambancin mu da shi ba zan sake ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda ya gaya na Aisha haka ne. Wallahi matayensa ‘yan gata ne a wurinsa. Dukkanin wata tausayawa da jin kai to ya yi musu. Baya son damuwarsu da ɓacin ransu. Kyautatawa mace a gida ba rauni ba ne, nagarta ce, sanin ya kamata ne, mutunci ne. Ba wanda zai kula da mace sai ɗan mutunci. Ba wanda zai wulaƙanta mace sai mara kirki, wanda yake na gidan banza, wanda gidansa ba shi da asali. Haka na akasi, ba wanda za ta wulaƙanta mijinta sai wadda take ba 'yan mutunci ba, sai wadda haka ta ga babanta ta wa babanta. An gane? An gane wannan? Wannan hadisin, ‘yan uwana masu albarka, za mu ga yanayin yadda ya suranta mana yadda zamantakewa take faruwa ko take wakana a gidajen aure, da yadda kaddara take faruwa. Kowa asali idan ya zo zai aure, burinsa ya haɗu da abokin arzikinsa, mutumin kirki, wanda za a ce mutu ka raba, mutuwa ce za ta raba, ba a so a ji mummunan labari. To amma saboda wasu kurakurai da muke yi wurin neman aure, in ma bin son zuciyarmu, mu ajiye abin da shari'a ta ce mu bincika a kai na daga nagarta da asali mai kyau da iyaye na ƙwarai da addini, daga baya sai mu zo mu bi ƙyale-ƙyale, sai kuma mu zo muna me? Muna cizon yatsa, muna yin da na sani, kuma ce ƙeya ce daga baya take. Muna bin ƙyale-ƙyale. Yanzu wanda ya ga, kun san idan kuna kallon wannan tashar da suke nuna namun daji da dabbobi, za ka ga yanayin yadda suke nuna wasu nau'i'ika na macizai masu ban mamaki. Ka ga wani macijin kamar gwal. Kuna ganin haka? To yanzu amma wasunsu suna da dafin da in suka harbi mutum, 'yan mintuna ba zai ba a rayuwar nan zai mutu. Shi ake cewa kyan ɗan maciji ko ƙyalƙyal banza. Wani Balarabe ya ce wai jamalul wujuhi ma'a qubhin nufusi ka qindilin ala qabril majusi. Wai shi fa wanda ya mutu yana bautar wuta, da Allah in za a yi kwana miliyan ana cewa Allah ya mai rahama, Allah zai mai rahama? Bai bauta Allah. In za ka zo kai ta haska kan kabarin, cikin zai haske? Me yasa? Saboda bai kama hanyar da me zai haskaka kabarinsa.
Don haka a dunkule, ‘yan uwana masu albarka, na wannan hadisin da muka karanta yana nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu kyautata zamantakewar mu da mazajenmu, ko da ku su ba sa kyautata mana abin nan mu'amala. Ki ƙoƙari ki zamto mafi alkhairin mata. Wallahi wannan abin da kike na nagarta ga mijinki alkhairi ne, kuma danko ne, ba zai faɗi ƙasa banza. Ko da ba zai ce miki jazakillahu khairan, ko da ba zai ce Allah ya ji kan iyayenki ba, ko da ba zai ce miki nagode ba, ki ci gaba da yi masa saboda Allah da manzansa sun ce ai. Allah zai sanya albarka a rayuwarki. Allah ta'ala zai sanya albarka a neman mijin ta yadda ke da 'ya'yanki ba za ku tozarta ba. Me ake nema? Dama wannan abin ake nema. Daga cikin abin da wannan hadisin yake koya mana, mu yi haƙuri da yanayin da za mu samu kanmu a gidan aure. Ni da ke ba mu muke rubuta wa kanmu ƙaddarar da za ta same mu a rayuwa ba. Allah ta'ala ya halicce mu kuma ya halicci abin da zai same mu. Dukkanin ku kun karanta hadisi na huɗu a cikin arba'una hadis, ko hadisin Sayyidina Abdullah da ya ce haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqul masduq. Ya faɗi yanayin matakai da mutum yake wucewa a cikin mahaifiyarsa, wanda a cikin matakan kun sani an ambaci cewa sai a turo mala'ika ya busa masa rai, sai a umarce shi da abubuwa guda huɗu. Daga ciki sanda zai mutu, da kuma mai arzikinsa, da ajalinsa, sannan kuma ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. To a ciki fa duk wannan rayuwar da muke ta aure an rubuta a cikin mahaifiyarmu. Da haka mu dinga roƙon Allah ta'ala, Allah ya ba mu mai kyau. A yanayin da muke ciki in mai kyau ne mu roƙe shi mu ce ya Allah ta'ala ka tabbatar mana da wannan mai kyau ɗin kuma ka ba mu mafi kyau. Idan kuma mara daɗin ce mu roƙi Allah ta'ala mu ce ya Allah ka canja mana. Mun gane? Sannan kuma daga cikin darussan da wannan hadisin yake koya mana cewa idan zaki complain, to ba kowace ƙawa zaki wa complain, ki nemi mai hankali. Kun ga ita waccan ta ba da labarin, ta faɗi labarin mijinta ya fasa mata kai ya ɓallata. Tana iya yiwa wani zubin inda zaki fitar da sirri ki zo ki ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Wata tana cikin damuwa da mijinta, sai ta nemi shawara wurin wata ƙawa ko wani ɗan uwa. Ita ba wai ta kai kukan mijin ba ne, shi kuma wannan rariya ne, sai ya je ya fitar da sirrin. Ƙarshe sai magana ta dawo wa mijin, shi kuma mijin sai ya kalli abin a matsayin wance sirri na take fitarwa. Sai ƙarshe a zo an ba ta goma ɗaya bata gyaru. Da haka ki zama very careful, ba kowace mace za ki dinga shawara da ita ba. Sannan wannan yana nuna wata jinjina ga 'yan uwanmu mata, domin suna iya abin da mu maza ba ma yi, shine suna zaune da maza tare da cewa ba sa jin daɗin zama, amma kuma saboda yadda Allah ya yi su ɗabi'a su ta wato me zan kira shi wato juriya. Ana cewa mace tana da rauni, amma a lokaci guda wannan juriyar namiji baya yi. Yau sau tari namiji baya iya yin haƙuri da matar da baya so, amma ita kuma mace sai ta yi haƙuri da namijin da baya mata. Ka kalli wasu mata a cikin hadisi na yadda suka faɗa abin nan, amma suna tare da su. Mun gane? To don haka wannan haƙurin da kike da shi, juriyar nan da kike da shi, yi haƙuri ki ci gaba da jurewa. Allah ta'ala da ya jarrabe ki da wannan halayyar, wallahi bai mance da ke ba, bai jahilce ne da kike ciki ba, kuma Allah zai kawo miki ɗauki. Ki tashi cikin dare, ki ɗaga hannayenki, ki irin yadda Annabi Yaqub yayi, yace innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ki ɗaga hannunki ki dinga irin wannan addu'ar, ki irin addu'ar da Annabi Yunus yayi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wata mata ta ce mun, malam, na rasa me zan yi wa mijina ya ce min ya gode. Ta ce bai taɓa ce min na gode ba. Ta ce sai faɗa sai zagi. Dole ka tausaya, dole ka tausaya. Ta ce na jima ina addu'a ina cewa Allah ka bani miji na ƙwarai. Ta ce Allah ya zo ya haɗa mu da shi. Kuma kes ɗin, na san kes ɗin auren, duk wanda ya je auren cewa yake yi wane ya dace da mace, amma ba wanda ya taɓa cewa wacce ta dace da mace. Ƙaddarar ta ce ita kuma haka. Ƙaddarar ta ce ita. Ya faɗa da ita, Faɗa da yayyanta, ya faɗa da iyayenta. Irin wannan su ne mafi sharrin maza. Ba a san irin wannan. Haka na aka sai in kika zama ke kika siffanta da wannan, ki faɗa da mijinki, ki faɗa da ƴan uwansa, ki faɗa da babarsa, kin zama mafi sharrin mata. Kake yadda ki zama haka, babu alkhairi a cikin haka. Kenan anan sai mu fitar da wani darasi mu ce mata Allah ya sanya musu kyawunsu a cikin rauninsu. Kin ga wannan haƙurin, wannan kyawu ne, nagarta ce. Ina ma maza muna da wannan ɗabi'ar. Da gidajenmu, matsalolin da suke shiga gidajenmu da ba su kai girman yadda suke ba. To ba mu da wannan haƙurin. Sannan ko da yaushe wannan yana nuna mana cewa mace tana so a girmama ta, a karrama ta, a kare mata mutuncinta, a kare mata mutuncin iyayenta da 'yan uwanta. To haka na ke ma akasi, ki girmama mijinki. Maza suna zargin ku da wani abu, cewa duk girman mutum su ganinsa suke kawai wani shara-shara. Duk tarin iliminsa, ko iliminsa zai fasa mai kai, duk tarin kuɗinsa, duk kaza, ita kawai haka take ganinsa. Wataƙila Allah ta'ala da ya sanya wannan tunanin a cikin zuciyarsu akwai hikima. To amma ba a so wannan tunanin ya zama wato ciki da waje ya zamto ba kya ganin mutuncin mutum ta yadda an yi magana ba ta da kima da sauransu. Abu na ƙarshe, mu sani cewa aure wato wata makaranta ce mai faɗi. Don haka dabarunmu da iyawanmu ba zai iya mana ba ya kawo mana da matsalolinmu, dole sai mun nemi taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunayensa tsarkaka da siffofinsa kyawawa, Allah ta'ala ya saukar da nutsuwa da aminci da kwanciyar hankali a gidajenmu, tsakaninmu da iyalanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana albarka a cikin rayuwarmu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga malam, kuma muna fatan Allah ya mai da malam gida lafiya. Malam ya faɗi duk abubuwan da ya faɗi na Malam ya faɗi duk abubuwan da ya faɗa, kuma duk wanda suke cikin rayuwa ta aure sun san wannan abubuwa ne waƙi suna faruwa. Illa iyaka, kamar yadda malam a ƙarshe ya ɗaure mana bayanin, shine addu'a cewa Allah ya bamu dacewa. Idan kuma an dace, to mai ta addu'ar ɗorewar dacewar, kada a zama ƙarshe kuma irin na Ummu Zar, cewa ga mijin tana so suna zaman lafiya, amma kuma daga ƙarshe ya zama rabuwa. To kaga an yi ƙarko irin na kifi, idan ya zamanta zaka dawwama a cikin daɗi da jin daɗi, ƙarshe kuma sai ya zamanta baka ji daɗi ba. Bi ma'ana kana cikin wata rayuwa wanda kai dai ka fi dai son, kamar yadda Bahaushe ya ce, duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana bane ko? In kaga kana ta tuna wani abu, to la'alla halin da kake ciki ne baka ji daɗin shi ba. Kamar yadda kuma hadisi ya gabata cewa za a sa talaka wanda ya fi kowa talauci a cikin aljanna, ana tsoma shi kawai, tsomawa ɗaya kawai yana shiga, a ce ka taɓa sanin wahala? Ya ce mece ce wahala? Wanda ya fi kuma kowa jin daɗi a duniya, ana tsoma shi a wuta, za a ce ka taɓa jin daɗi? Ya ce me daɗi? Saboda haka ita wahala ana saurin manta ta. Daga ka shiga cikin wadata sai ka manta duk wannan wahalhalun. To amma ita kuma cikin kunci, in kana cikin shi fa sai ka ji kai ka ma manta ɗanɗanon daɗin nan. To saboda haka dole mu dinga addu'a Allah ya dawwamar da mu a cikin daɗi da muke ciki, kada Allah ya fitar da mu daga ciki. Saboda kamar yadda malam ya faɗa, rayuwar aure makaranta ce. Saboda duk inda ka je ka dawo gida za ka dawo. To idan gidan nan bai da fa'ida, bai da kwanciyar hankali, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma. In dai ba wannan sakina nan, to gida fa ya ɓaci. Ka je ka gama nemo duk abin da za ka nemo, kana karyo kwanan layin ka sai ka ji dam gaban ya faɗi, saboda kana tunanin me za ka tarar a gida. Ko kuma a ce kin je unguwa kina ta jin daɗi da 'yan uwa, an yi biki, an Rakashe an yi shewa, amma kina karyo kwanar gidanki sai ki ji wani dam, to me kuma zai ce in na dawo? Saboda haka mu roƙi Allah dacewa, Allah ya samu dace, kuma wannan nasihohi da malam yake mana, Allah ya samu dinga amfanuwa da su, da kuma ire-iren malamai da suke zuwa wannan majalisi mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ce malam ya rufe mana da addu'a, kasancewar mun su kwane lokacin, kasancewar yau an yi sanitation. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliba ta wannan majalisi mai albarka, wato Sa'ada, mai sunan mahaifiyata kenan. Allah ya azurta ta da samun yin aure. Ta yi aure a wancan wata da ya gabata. An yi wancan karatu na farko da ita na hadisin nan, amma gashi ba a ƙarasa ba, la'alla sai dai ta same shi a kafafen sada zumunta. Yanzu tana ɗakin mijinta, muna mata fatan alkhairi, kuma Allah ya sa ta zauna lafiya, Allah ya sa ta zauna irin zaman Ummu Zar'a da Abi Zar.
Barakallahu fikum. Allah ya mana albarka cikin rayuwarmu, fitintunun da suke cikin wannan ƙasa Allah ya magance mana su. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka kyawawa, sace-sacen mutane da tashe-tashen hankula da kashe-kashe, Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana. Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu, Allah ka ba su basira da azanci, ka dawo ka sanya tausayi a cikin zukatansu na talakawa. Allah ka taimake su akan duk abin da zai zamto maslaha ga wannan al'umma, duk abin da ya zamto mafsada ga wannan al'umma, Allah ka juyar da tunaninsu kada ma su yi shi. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka duk wanda ya zama barazana ga rayuwarmu a cikin wannan ƙasa da ma ƙasashen musulmi, Allah ka magance mana shi. Allah, wayannan mutane da suka addabi jama'a da sace-sace da kallafa kuɗaɗen fansa da zalunci da cuta, Allah muna roƙonka da izzarka da buwayarka, Allah Maɗaukakin sarki ka magance mana. ‘Ya'yanmu Allah ka shirya mana, matanmu Allah ka shirya mana, mu Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu ilimi mai amfani duniya da lahira, Allah ka kyautata mana rayuwarmu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka fi ƙarfinsa. Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi a nan gida da waje, Allah ta'ala ka lamunce mai ka biya masa. Allah ta'ala ya sanya aljanna ta zamto ita ce makomanmu. Yadda Allah Maɗaukakin sarki.